الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. رحمه الله. وقول المعتزلة: الصحابة عدول إلا من قاتل عليا قول باطل مرذول ومردود. Hadar mu'tazilawa da suke cewa as-sahabatu udul, dukkan sahabbai adilai ne, illa man qatala aliyan, sai dai wanda suka yaƙi Ali. Dukkan wanda ya yaƙi Ali ba adali ba ne a wajensu. Ya ce qaulun batilun, wannan magana ce wadda take ba ta da, ba magana ƙwarai ba ce ba, magana ce wadda take tauhi ta san rai. Mardul, magana ce wadda take kaskantatta. Wa mardud, ko magana ce abun maida musu abunsu, ba ta da wata matabbata. Ce wa qad thabata fi sahih al-Bukhari, ya tabbata a cikin sahih al-Bukhari ce an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala an ibn bintihi al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, daga manzo sallallahu alaihi wasallam annahu qal, ya ce game da Ibnu bintihi, dan diyar shi Alhassan ibn Ali, ya haɗa kenan game da Ali ibn Abi Talib, Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, ya ce wa kana ma'ahu alal minbar, yayin da ya Ali wannan Alhassan ya kasance tare da shi akan minbari. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ibni hadha sayyid, ya ce wannan dan nau sayyid, jagora ne, shugaba ne. Wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimin, ya ce Allah zai sulhunta da shi tsakanin jama'a guda biyu manya na musulmi wanda suke hamayya da juna. Yace wa zahara misdaqu dhalika fi nuzul al-Hasan li Muawiyata an al-amri ba'da mauti abihi Ali. Yace wannan ya gaskata ko gaske shi ta abun hakikanin shi ya bayyana yayin da Al-Hasan ya yi tanazuli, ya bar iko, ya bar sarautawa Muawiya, ya ce ba da mauti abihi, bayan mutuwar ma'aikin shi Ali ibn Abi Talib. Fajtama'at al-kalima ala Muawiya, sai kalima musulmi duka sai suka ta haɗu akan Muawiya, ya kasance shine jagora, babu wani jagora ban da shi. Yace wa summiya amul jama'a, wannan shekara an ambace ta shekara ta jama'a, ma'ana mutane duka sun zama jama'a guda, musulmi duka sun zama jama'a guda. Yace wa zalika sanata 40 min al-hijra, wannan koya abku ne a shekara ta 40 ga hijira, hijira tana da shekara 40. Fa summiyal jami' muslimina, dukansu an ambace su musulmi. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya kuma ce wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, idan jama'a guda biyu na muminai suka yaƙi junansu, Allah maɗaukaki ya ce ku yi sulhu tsakaninsu. Kenan dukansu muminai ne, wannan bai hudda musu sunan imani ba. Fasammahum mu'minina ma'al qital, sai Allah ya ambace su muminai tare da yaƙin da suke tsakanin junansu. Ya ce wa man kana min as-sahabati ma'a Muawiya yuqalu lam yakun fil fariqayn mi'atun min as-sahaba wallahu a'lam wa jami'uhum sahaba fahum udulun kulluhum. Ce wa'anda suka kasance abun ga wa man kana min as-sahabati ma'a Muawiya, ya ce su wane ne suka kasance tare da Muawiya a wannan rigimar shida Ali ibn Abi Talib? Yace yuqalu lam yakun fil fariqaini mi'atun min as-sahaba, bai kasance a cikin Duka ƙungiyoyin guda biyu ba ce wannan bai kasance, ma'ana sahabban da suka shiga cikin wannan ba su wuce 100 ba, wallahu alam. Wa jami'uhum sahaba, yace amma dukkan su sahabbai ne. Fahum udulun kulluhum, dukkan su adilai ne. Muddin dai ya tabbata cewa mutum sahabi ne, kenan wannan ya wadatar. Ya ce wa amma tawa'ifur rawafid, wa amma tawa'ifur rawafid, game da ƙungiyoyi na rawafid, ma'ana 'yan shi'a rafida wanda suke kafirta sahabbai, suke la'anta Abubakar da Umar da sauran sahabbai, ce wa jahlihim, da jahilcinsu, qillatu aqlihim, da raunin hankalinsu, wa da'awahum anna sahabata kafaru, da kuma da'awar da suke na cewa sahabbai sun kafurta, illa 17 sahabiyan, sai sahabi 17, wa sammauhum, wanda suke suna zana sunayensu. Fa huwa min al-hadayan, wannan yace duka magana ce wadda take, wadda ba ta da magana ce ta rashin hankali, bila dalili, wadda babu dalili a kanta, illa mujarradin ra'ayi fasid, kawai ra'ayi ne wanda yake gurɓatacce, an dhihnin barid, daga ƙwalluwa wadda take ba ta tunani, wa hawan muttaba, da kuma san rai ne wanda suke bi, ba su da wata hujja a kai. Wa huwa aqallu min an yurad, wannan bai ma kai ba ha mishi raddi ba. Duk wanda yake da hankali kaɗan yana risko wannan. Ya ce wal burhanu ala khilafihi azhar, hujja akan kishiyar abin da suke faɗa a bayyane yake, wa ashhar, kuma shi abun shahararre ne, mimma ulima min imtithalihim awamirihi ba'dahu alaihi salatu wassalam, ta hanyar abin da aka sani na koyi da abin ko kuma aiki da umarnin manzo alaihi salatu wassalam bayan mutuwar shi, wa fatihim al-aqalim wal afaq, da kuma yanda suka buɗe wasu yankoki, wasu yankuna musulunci ya shiga cikin su, da suka yi bada ƙoƙarin su har musulunci ya yaɗu, wa tablighuhum anhu al-kitaba was sunna, da kuma isar da littafin Allah da sunnan manzo alaihi salatu wassalam a madadin manzo alaihi salatu wassalam, wa hidayatuhum an-nas ila tariqil janna, da kuma shiryar da mutane shirya ta irshad zuwa ga hanya wadda take kaiwa zuwa ga aljanna, wa muwadhabatihim ala salawati wa zakawat, da kuma nace wasu akan sallah, akan yin salloli, wa zakawat, da bada zakka, wa anwa'il qurbat fi sa'ir al-ahyan, da kuma dangogi na abubuwan da suke kusantar da mutum ga Allah Maɗaukaki a cikin lokuta daban-daban, wal awqat ma'a shaja'ati wal bara'a, tare da jarumta, wal bara'a wal karam, da kuma karamci, wal ithar, da kuma fifita. Ithar shine mutum ya fifita wani akan shi. والذين ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، والأخلاق الجميلة ده حالية وإن سكي كياواوا، التي لم تكن في أمة من الأمم المتقدمة، wanda ba su kasance a cikin wata al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabata ba. Ce wala yakunu ahadun ba'dahum mithlahum fi dhalik, babu wanda zai zo bayan su wanda zai zama kamar su a cikin haka, a cikin wannan sifofi nasu. Fa radiyallahu anhum ajma'in, Allah ƙara yarda da su gabaki ɗaya. Wa la'ana man yattahimu sadiq wa yusaddiqu al-kadhibin, Allah ya la'anci kuma wanda yake tuhumar mai gaskiya, wa yusaddiqu al-kadhibin, yake gaskata kuma wanda suke makaryata. Yace amin ya rabbal alamin. Sai da shi nan ko
Nan ga walbara'atu bi ainu.
Al-bara'a, bara'a kama jarumta dai ce, jarumta. Ashaja wal bara'a duka kusan kalmomi ne masu abin ma'ana su kusan guda ne. Shaja'a galibi wajen Abun ga hilin daga. Shi ko bara'a kama wajen abun ga abu na hankali, mutum ya yi wani abu na wanda sai mai hankali cikakke ke iya yin shi.
Na'am.
Jaramta ne na ta ɓangaren hankali.
Na mana nan Rafida da suka ce su sahabbai 17 kenan. Kenan su cin su ne suka kawo su amma da sauransu.
Eh. Su ma ba magana guda ke gare su, wasu su ce bakwai, wasu su ce kenan suna da saɓani akan wannan, kamar adadi abun ga tana yawa mafi yawa ne ya kawo.
17.
Eh, akwai wanda suke cewa bakwai, akwai wanda suke faɗin abun ga ƙasa da haka nan. Ka san su mazhabin nasu, inda kana son mutum yana son ya bi shi, dole sai ya ajiye hankalin shi a gehe, dan abun ga tadarub ke abun ga ke cikin mazhabin. Shi yasa wani malami yake cewa, ya ce a malamai masu abun ga malaman su na hadisi wanda suke riwaya, ya ce yana kalubalantar su su kama mutum guda wanda suka yi ijma'i akan shi cewa mutumin ƙwarai ne.
Ba shi.
Bukharin su wanda Kulaini.
Kulaini.
Eh, in ka je can cikin wasu tarajim za ka ji an ce zindiki ne
Subhanallah.
cikin littattafansu. Alhali kuma shi yake ruwaito musu littafin da yake daidai da Sahih Bukhari a wajenmu, su a wajensu.
Kenan sunan shi Kulaini. Shi kamar yadda mu Ahlus sunna muna jin Bukhari.
Bukhari. Eh, su ko Kulaini ne mai Usulul Kafi.
Shi ɗan ƙasa. A mai Usulul Kafi.
Eh.
Ɗan ƙasa ina ne?
Na can wajen abun ga Iranai ne.
Iran.
Amma Sheikhul Islam ya ce su abun ga, ya ce akdhabun nasi fil manqulat wa ajhalun nas bil maqulat. Da abin hankali ne za a yi aiki da shi a gane shi, ya ce to su suka yi kowa wauta. In kuma nakaltowa ne za a yi, su suka yi kowa ƙarya. Addinin da aka gina shi akan taqiyya. Taqiyya ma'ana abin da kake hodi daban, abin da kake nihi daban. Ƙarya ce abin ga ahili, kuma addinin ya baka damar kai haka nan saboda kare gaskiya kai ƙarya. Amma ka san suka idan suna son su shiga guri, suna da hanyoyi da suke bi. Na farko duka inkarin waɗannan abubuwan suke cewa wannan suna kafurta sahabbai, wa alaikum assalam wa rahmatullah, cewa suna abubuwa da yawa da ake dangana zuwa gare su wanda suna cikin littattafansu, kuma ga sunan kana jin su a bisa harshen malaman su, sai su ce duka ƙarya ake musu.
Na'am.
Saboda shi wanda zai shiga da farko farko za a gwada mai duka kamar wata ƙungiya abun ga wani mazhabi ne daga cikin mazhabobin musulmi, ba su da wani babban saɓani, kamar yadda kake bauta Allah da mazhabin Malik, haka ne su ma mazhabin su ɗaya ne daga cikin mazhabobi. Hakika kuma ba haka nan ba ne ba, mazhabin su asalin wannan aqidar su daban, Malik da Shafi'i aqidar su daban-daban ne. Duka aqida guda ce, Shafi, Malik, Abu Malik da Shafi da Abu Hanifa da Imam Ahmad duka aqidar su guda ce.
Aqida guda ne. Na'am.
Amma wajen furu'a suna sassaɓawa saboda fahimta ta nasi. Wannan abu ne wanda baya da iskali. Kamar yanzu yanda zaka ga mutum biyu sun yi samu saɓani wajen fahimta wani nassi, amma abubuwan da suke su ne gimshiƙai na imani, gimshiƙai na addini, bai yiwuwa magabata su samu saɓani a cikin shi.
Na'am.
Akwai tambaya game da abin da muka ɗauka? Malam Abdulrahman.
Saboda na ji akwai wasu ma suna inkarin sahabbai, kamar suna suka sahabbai wani ɓangare da na wani abu. Kamar misali, mun zauna da wani abun nan kuwa, Yana cewa fa kamar shi ya yi Khalid bin Walid. Da muka tambaye shi dalili, yake cewa saboda Khalid bin Walid ba san suratul kafirun ko menene can ƙananan surori can nan, ya ce ya kasa haddace, kuma shi ya haddace Qur'ani.
Yo, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka gani ai wannan a magana Sheikh Islam in ta zo kansu. Wannan dalili ne na wannan na a fifita wani akan wani. Ai hakikanin lamari daga abun ga daga zuciya ne ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce awar thalathatu sa'ar bihim an-nar wa ya ce?
Akwai mai ilimi.
Qari al-Qur'an. Tana yawa irin shi ne. Su kuma wancan suna da shaida. La tasubbu ashabi fa walladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Yace Allah kuma ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Shi Khalid ibn al-Walid yana ciki.
Yana ci.
Sannan Abubakar radiyallahu anhu da sahabbai suka yi ijma'in akan jagorantar da shi a cikin abubuwa da yawa. Kenan ba an san matsayin shi ba a cikin musulunci ba, ana sa shi gaba. Hurubun ridda wa ya shiga gaban su?
Shi ne.
Khalid ibn al-Walid, Musailamatul Kadhdhab, su suka je suka abun ga durkushe abun ga fitinar shi.
Khalid.
Khalid ibn al-Walid, duka kabilun da suka so su yi ridda zama bayan mutuwar manzo alaihi salatu wassalam, Khalid ibn al-Walid shine shi ya shiga ya jagoranci wannan yaƙoƙuna. Wanda har mutane a wannan me yake da suna wayanda suke bayan shi, in ya shiga gaba wajen gumurzu, su da kan suke ce mishi ya bar shiga, shi abun ga ce a'a, shi dai ke gaba gaba, sai dai su su bi shi. Wanda ana cewa jikin shi ban san sara nawa ke da kwai na takobi ba.
Babu lokacin yaƙi.
Wannan duka maganganu ne na rashin hankali. Shi shakkun ma da ke da kwai game da musulunci. Barafide. Idan yana da aqidar su ta haƙiƙa, musamman kuma shi alamun shi abun ga ya ce mahardacin Qur'ani ne, kenan shi duka hujja ta tashi ta tsaya akan shi. Wajen Rafida suna da abubuwa da yawa wanda na kahurci ne. Wajen Qur'anin ma ba su yi imani da shi, wannan ma kahurci ne. Shi kada ya isa. Aisha radiyallahu anha gashi abun wannan surar da ta zo tana wanke ta, shi ya hardace Qur'ani kuma ya yi imani da aqidarsu. Kenan kaga kahurci ne, ya sani karara. Allah musta'an. La yaqra'una al-Qur'ana illa amani. Kawai harfan ne har da ce, amma ba shi Qur'ani da ba mithl al-himar yahmilu asfara.
Fara.
Aiwa, jaki ne yana ɗauke da littattafai. Gaskiya yana karantar da Malam Abdurrahman.
Shi nauyi kawai ke.
Bibliotheque guda ce a bayan shi. Yana yawo cikin garin wannan. Gaskiya yana karantar da.
Sai ya cinye su.
Sai dai in sun haɗo gaban shi ya sa baki ya canye su. Yanzu abin rawafid suna daga cikin mashakil wanda ke da kwai abin mafi haɗari a cikin musulmi. Musamman mu irin ƙasashenmu da suke bin uslubi wannan makirci. Kamar babu su, su kuwa a ƙasa suna nan suna ta jan wanda suke ja, suna sanya musu shubha, suna ɓata musu wannan. Ka ɗauka wasu ƙasashe kamar Nigeria shekaru 40 da suka wuce baya, da gwagwarmaya suka shigo, kowa ya san da cewa ga wasu mutane na masu haɗari. Amma yanzu wani kana gaya mai ma wa'annan suna da haɗari, ta a wannan ba ruwansu, sai ka abin ga karantar da mutane kawai suke, suna da likita, suna ma mutane magani, suna da kaza, suna da kaza, shi kaɗai suke diba.
Ba su da fitina.
Su kuma duk inda rawafid suka yi yawa to akwai matsala. Ne bai dai Iraq tun lokacin da suka samu mulki zuwa yanzu ya suka yi abin ga dubu nawa suka kashe.
In baka ma kan aƙidar su inda suke da ƙarfi, baka iya rayuwa a gurin. Dole sai dai ka bar gurin.
Saboda kamar yadda kuka ce cewa kamar nan suna nan amma ba su fara muzahara nasu.
Eh mana, kamar usulubi sabon wani usulubi ne daban. Su wancan sun jarraba na gumurzu sun ga baya kai su ko ina. Yanzu bari su yi ta yanda hanyoyin da za su bi su yaɗu ba tare ba ma da an mai da hankali zuwa gare su ba. Yanzu za ka samu wasu daga cikin wanda suke ma suna dangana kansu ga suna zuwa wajen cikin makarantunsu suna karantarwa don su samu wani abu.
Ina da wani
Kuma ma suna ma difa'i gare su. An ce haka suke hudi, sai su ce a'a, ba ku gane ba, hudi ne kuke.
Muna da wani doctor yana cewa kamar su sun tafi ne saboda su yi yaƙi da su kenan, su cusa ma yara su ma su hidda ma yara.
A ba kai da kake amsa kana tsoron kuma a kore ka. Allah musta'an. Na wancan umda.
Yawancin su suna, na ga wasu kamar suna profite ne saboda kamar yanzu an san mutane suna gwagwarmaya da hukuma.